Yin sallah ga wanda yake takure da bawali ko ba haya, dan kada ya zo lokacin sallah ya bubbuga ta, kada ya zo ya shiga sallah ya bubbuga ta. Ba a son bubbuga sallah, ana so ka nutsu a cikin sallah. Sannan nutsuwa a cikin sallah abu ne da nutsuwa da aje zuciyarka da mai da hankalinka abu ne wanda aka nema a cikin sallah. Kuma abu na gaba, nisantar da dukkan abu da zai ɗaukar da hankalinka lokacin sallah. Musamman wannan gaba a koda yaushe, musamman in muna karatu da mata, ina gaya musu, so da yawa mata za ka samu mace tana kallon seri, lokacin sallah ya yi mai ƙoƙari sai ta sa volume, sai ta koma baranda ko ta wuta waje tana sauraron abin da ake yi tana sallah. Kaga wanda izgili ne. Ana so ne ki kashe, tunda kin yi ƙoƙarin kin tashi, madalla da ƙoƙarin ki, kada ki lalata aikin ki, ki kashe wannan serin, labari ne na ƙarya so da yawa. Ki kashe wannan, ki je ki sallah ki a nitse. Ki nisantar da dukkan wani abin da zai iya ɗauke hankalin kina sallah. Wai mutum da ya je ya yi sallah ya bar yara ya ci su rinƙa kallo, da ta yi sallama ya ta rugo da gudu, me aka yi? A ce a ba a yi komai ba, ayo ba na ji wancan ta ce mai kaza ba, kina sallar kika ji. To kaga ina sallah ai ta zama abin da ta zama. Sannan malamai sun yi bayani, kamar Imam San'ani yake cewa wani bayani da ake cewa a kiyaye yin sallah ga abinci ko a kiyaye yin sallah ga fitsari ko makamanta haka, wannan ba yana nuna cewa ba wai ana gabatar da wani abu ne akan sallah. A'a, ba gabatar da shi ba ne, a'a, ana nuna mahimmancin haƙƙin Allah wanda shine sallah. Ba a so a haɗa ta da wani abu, balle wani abu ya ɗauki wani abu daga cikin sallan nan tamu. Duk ɗan adam mun an san rauninka, da wuya ka sa wani abu a ranka ka zo sallah, in dai ba imani ya kai ma ba, ka ga cewa ka yi sallan nan lami lahiya baka tuno shi ba. Yau wani za ka ji yana sallah ka ji ya yi tsoki, wani ya yi sallah ya zo sallama ya yi wata magana daban ba sallama ba. Kaga mutum yana zuwa da damuwar shi cikin sallah, idan ya zo baya zubda ta, raunin mu kenan. To don haka ake so to mu yi bakin ƙoƙarin wajen karewa akan dukkan wani abin da zai iya ɗauke mana lada sallah mu ko ya rage mana ita. Don haka ake buƙatar nutsuwa. Malai ce akwai wata fa'ida, kamar yadda malamai suka gaya, haka Imam Abdurrahman al-Akhdari ya ambato a cikin littafi, yana bayani akan falalar sallah. As-salatu munajatu lillahi ta'ala. Sallah mu sani ganawa ce da Allah subhanahu wa ta'ala. To ya za a yi kana ganawa da Allah kuma kana rakkane? Kana rakkane. Misali, kai ne ka zo da salularka gaban shugaban ƙasa ko ma'aikinka, yana ma magana kana "Ahin, ina jin ka," kana dannawa kana "Ina jin ka," sai can "Aha, mi kace, mi kace, ban ji ba." Misali, in aka ɗauka a ce shugaban ƙasa ne kuma kamar haka, sai ka san akwai bayani, akwai bayani, zai ce ka raina shi. To ya za ka yi sallah ka zo kana rafkane, kana sa wani abubuwa daban wanda ba sallah ba a cikin rayuwarka? Don haka nan ne malamai suka ce sallarka kana samun ladan abin da hankalinka ya tunano sallah ne kawai. Idan ina sallah hankalina yana ta yawo, to duk lokacin da hankalinka ta yi yawo ba a rubuta ma komai. Da haka wani zai iya da sallar shi takardar shi ba a rubuta mai komai ba, sai dai ya sauke yabo. Lokacin da hankalinka ya dawo sai a rubuta ma sallah, ladan sallah, a fara rubuta ma ladan sallah. Da hankalinka ya huta sai a ɗauke. Kenan ka yi ƙoƙari a cikin sallah wa'ansu lokuta ka riƙa nutsuwa, ko da ba duka ka samu ba. Abin da kake samu na ladarka shine abin da ka iya halartarwa. Suka ce dalili, Allah ya ce wa aqimis salata li dhikri, ka tsaida da sallah dan min ambatona. Kenan kai kana sallah baka tuna Allah ba, kenan baka yi sallah ba cikakkiya. Ba za ta samu damar shiga ba a wajen Allah sai kana tune da Allah subhanahu wataala. Allah ce wala takun minal ghafilin, kada ka zama cikin rafkanannu. Dan haka ana so idan ka zo sallah ka fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha.
Washtaghil li muraqabati maulaka alladhi tusalli min ajali. Ka fitar da, ka wohantar, ka huddar da ci zuciyarka duk wani abin da ba sallah ba ne ba na duniya da abin da yake cikin duniya. Ka mai da hankalinka wajen kula da cewa kana gaban Allah ne subhanahu wataala wanda kake sallah da shi. Ka sani ita sallar nan nutsuwa ce, kaza ne kaza ne a cikin sallah. Musamman wanda suke zuwa da saluluka a masallaci, mutum ana sallah salula ta yi ƙara, ta yi ƙara, ya ɗauka ya kashe abin ya kisa ta yanzu a ƙara kiran shi. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Masallaci waje ne wanda ake buƙatar nutsuwa. Kada kai baka yi nutsuwa ba ko baka bari ba wani ka yi nutsuwa. Kina kaga laifi da yawa ne. Wancan ya zo da niyyar nutsuwa, kai kai sanadiyyar lalata mai sallah, lada sallar shi. Gobe kiyama idan aka tashi kai zaka ɗauki laifin shi, saboda kai ne ka shigaltar da shi, ka hana shi. Da haka mu yi ƙoƙarin kare kanmu kuma mu kare ƴan uwanmu idan muka zo sallah. Kada mu bari ƴan uwanmu lalata mu sallah, kuma haka mu kanmu lalatawa kawunan mu sallah. Wannan shine ƙarshe inda za mu tsaya yau insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, abinda muka kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya datar da mu da kula da sallolinmu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.